Da safiyar Litinin ɗinnan ne dai alkalin babbar kotun ta jiha mai lamba 5 da ke zamanta a sakatariyar Audu Bako, mai shari'a Malam Usman Na Abba, da kansa ba sako ba ya je unguwar ta Sabuwar Gandu kuma masallacin Juma'a na marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam domin jaddada hukuncin da kotun ta yi watanni 3 da suka gabata na tabbatar da mallakin masallacin da makaranta da kuma gidan liman ga ƙungiyar ci gaban unguwar ta Sabuwar Gandu da kewaye. A wata takarda mai ɗauke da sa hannu da kuma hatimin kotun har ma da na mai shari'a mai ɗauke da kwanan watan 18 ga watan Mayun wannan shekara da muke ciki, alƙalin kotun ya shaida cewa duba da shekaru da aka shafe ana waccan shari'a tsakanin ƙungiyar ta ci gaban unguwar ta Sabuwar Gandu da kuma ƙungiyar Izala, a don hakan nema dai a ƙarshe shaidu daga kowane ɓangare sun tabbatar da cewa fili da kuma gine-ginen mallakin ƙungiyar ci gaban unguwar ta Sabuwar Gandu ne, wanda kuma a wancan lokaci ita ƙungiyar Izala ta gaza gamsar da kotu da hujjoji masu ƙwari a dangane da da'awar da take yi na mallakin wancan masallaci har ma dai da makarantar. A don haka ne ma dai alkali mai shari'a Malam Na Abba ya umarni cewa daga waccan rana ta 2 ga watan Fabrairun wannan shekara da muke ciki, kotu ta tabbatarwa da ƙungiyar ci gaban unguwar ta Sabuwar Gandu mallakinsa, saɓanin ita ƙungiyar Izala da take da awatin a baya. A lokacin da Premier Radio ta leƙa waccan unguwa, mun yi tozali yadda ilahirin ƙofofin wannan masallaci na Juma'a na marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam guda huɗu an liƙe su da takaddun umarnin kotu, har ma dai da shafa wani jan fenti da ke umarnin cewa babbar kotun jiha mai lamba 5 ta miƙa mallaki da kuma ikon wannan masallaci har ma dai da ginin makarantar ga ƙungiyar ci gaban unguwar ta Sabuwar Gandu. Kazalika batun gidan liman kuwa, mun gane wa idanuwanmu yadda wata mota ta ƙungiyar ta Izala ta fara safarar kwashe kayan liman ɗin da na iyalansa daga wannan gida da kotun ta umarnin da lallai ko me ake yi da ya tabbata ya kwashe nasa ya nasa daga wannan gida a yau, domin ko da gidan da masallacin har ma dai da makarantar sun koma ƙarƙashin waccan ƙungiya ta ci gaban unguwar ta Sabuwar Gandu. Shekaru sama da 7 kenan dai aka shafe ana wannan shari'a tsakanin ƙungiyar ci gaban al'ummar ta Sabuwar Gandu da gwamnatin Kano da kuma ƙungiyar ta Izala da kuma babban sakatare na ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano. Al'amarin da a yau a iya cewa ya zo ƙarshe, domin dai tuni kotu a yau ta tabbatar kuma aikace ƙwace iko da masallacin Juma'a na Sheikh Jafar Mahmud Adam da kuma ginin makarantar Islamiyyar da ke masallacin daga hannun ita ƙungiyar Izala zuwa hannun ƙungiyar ci gaban al'ummar unguwar Sabuwar Gandun da kewaye. Al'amarin da ake ganin tuni ƙungiyar ta Izala ta ba da kai bori ya hau, domin kuwa tuni har an kammala kwashe kayan liman daga gidan da yake, domin dai ko babu komai biyayya ga umarnin na kotu, tunda dai a yau alkali da kansa ne ya zo unguwar ba sako ba.